Aka yi sa wasa da addini baya taɓa halatta. Idan mutum ya yi izgilanci da addini ko ya yi wasan kwaikwayo saboda ɗan dirama ne kawai, ya ce shi yanzu ya fito a matsayin boka, to boka ne. Fa innahu yalzamuhu at-talaq wal kufr. Duk wanda ya yi wasan kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi, to a wurin Allah kafiri ne, saboda addini bai taɓa ba da damar a yi wasa da shi ba. Wa in kana hazilan, Ibn al-Qayyim ya ce idan ko mutum almara ce, wasa yake yayi wannan, to yana kafurta. Me yasa? Li'annahu qasidun litakallumi bil lafzi. Tunda wasan kwaikwayo yake, kaga da gangan ya faɗa, da gangan ya faɗa, ba wai su da baka aka yi ba, ba kuskure ba ne. Wa hazluhu, idan aka ce to ai wasa yake, sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce to ai wasan da yake la yakunu uzran lahu, ba zai zama hanzari gare shi a wurin Allah ba. Allah bai yarda ai wasa da addini ba. Bi khilafil mukrahi, amma wannan an tilasta shi, wal mukhti, da wanda yayi kuskure, wan nasi, da wanda yayi mantuwa, fa innahu ma'zur. Kaga duk waɗannan suna da uzuri. Mantuwa ce, kuskure ne, tuntuban harshe, gigicewa, sai mutumin ya ce ya Allah kai ne bawa na, ni ne mahaliccinka. Kaga bai kai zuciyarsa ba, saboda aka yi sa manzon Allah ko gargaɗi bai yi akai ba. Yace fa huwa mutakallimun bil lafzi, harshe ya furta kalma, muridun lahu wa lam yasrifu an ma'awahu ikrahu. Kamar wancan da yake izgilanci, kaga harshensa ya furta kalma kuma zuciyarsa ta kudurta wannan. Saboda haka dama ya tsara zai faɗi wannan abin, kaga zuciyarsa tana da nufin abin. Don haka a nan ya ce babu ikrahun, babu khata'un, babu nisyanun, babu jahlun. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne ake samun uzuri, ake samun sassauci a dalilinsu. Idan aka tilasta ka, idan ka yi kuskure, idan mantuwa ce, idan jahilci ne, waɗannan suna zama uzuri a wurin Allah. Wal hazlu lam yaj'alhu Allahu wa rasuluhu uzran sarifan. Amma wasafa baya cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya aikata ana ba za a bashi laifi a kai ba. Bal sahibuhu a haqqu bil uquba. Duk mutumin da zai wasa da addini ya ma fi cancantar a masa uquba, ba wai maganar abin da ya aikata ya zamanto bai yi laifi ba. To kuma ba shakka haka ne, saboda akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata a dalili na. Kun ga kenan albarkacin manzon Allah, dalilin Annabi Muhammad muka samu wannan kyautar ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Don maimakon Annabi ya ce inna Allah tajawaza an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata, sai ya ce inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata a dalili na. Sai Annabi ya ƙirga ya ce al-khata, Allah ya yafe mana kuskure, wan nisyan, Allah ya yafe mana mantuwa, wa mastukrihu alai, abin da aka tilasta muka aikata nan ma Allah ya yafe. Kaga guda uku kenan. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 677, yana ma Sahihu Muslim, babun fil haddi ala taubati wal farahi biha. Dan al-Imam Muslim ya kawo hadisin nan a bayan waɗancan a jere da su. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3509. Kuma ba Abdullahi bin Abbas kadai ba, waɗanda suka rawaito wannan hadisin cewa Allah ya yafe ma al'ummar Annabi Muhammad duk wani kuskure, duk wata mantuwa, duk wani abin da aka tilasta mutum ya aikata. Akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Sauban, akwai Abu Bakrata, akwai Ummu Darda'i, akwai Uqbatu bin Amirin, sannan akwai hadisin Al-Hasan al-Basri mursalan. Waɗannan duk sun rawaito hadisi daga manzon Allah dangane da cewa waɗannan abubuwa guda uku Allah Maɗaukaki ya ɗauke su ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mafi yawan malaman hadisi suna inganta waɗannan hadisan, mafi yawa a tarihin musulunci. Daga cikin waɗanda za ka samu sun inganta akwai al'imamun Nawawi a littafinsa Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab a mujallar na 6 shafin 309, akwai al'imamu Ibn Hibban, akwai Ibn Hazmi, akwai al'imamu Al-Hakim, akwai Diyauddin Al-Maqdisi Akwai al-Imam Sakhawi, akwai Ibn Hajar. Dan in ka dubi hadisin yana at-Talkhisul Habir, Ibn Hajar ya ce hadisin ya inganta daga manzon Allah. Akwai al-Imam Suyuti, akwai al-Imam Ibn Kasir, akwai al-Imam Shaukani a littafin Fathul Qadir na tafsirinsa yana cewa la taqsuru an rubtubatil hasan li ghairihi. Saboda yawan riwayar da aka samu, wannan hadisi ba yadda za a yi ka ce mar yana da rauni, ba yadda za a yi. Mafi karanta shine a ce hadisin yana da kyau isnadinsa. Saboda haka zaka ga hadisin a cikin Irwa'ul Ghalil, shine hadisi na 82. Kuma akwai Ibn al-Arabi mai Aridatul Ahwazi, kuma shi yake da Ahkamul Qur'an. In ka dubi bayanin da ya kawo, ya ce wal khabar wa illam yasih sanaduhu fa inna ma'anahu sahihun. Ko da ma a ce isnadi bai inganta wa, ma'anar hadisin ta inganta. Saboda in ka dubi Alqur'ani za ka yi ta ciro hujjoji na cewar Allah bai kama musulmi ta dalilin kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta mutum ya aikata. A cikin ayoyin Alkur'ani kawai za ka iya ciro hujjoji akan cewar wannan abin haka ne. To sannan akwai riwaya da aka samu, don hadisin ya zo da lafuzza daban-daban. Misali, a wata riwayar, rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alai. Kaga nan ya ce rufi'a, amma kamar hadisin da muka karanta a baya na Abdullah bin Abbas, inna Allah tajawaza li an ummati. Wannan kuma fa rufi'a an ummati, an ɗauke ma al'ummata al-khata wan nisyanu wa mastukrihu alai, da mantuwa da kuskure da duk abin da aka tilasta mutum ya aikata. Sannan akwai lafazin hadisin rafa Allahu an hazihil ummati. Rafa Allah, kaga wancan riwaya rufi'a an ummati, nan kuma rafa Allahu an hadhihi umma, Allah ya ɗauke ma wannan al'umma al-khata'a wan nisyana wa ma ukrihu alaihi, maimakon mastukrihu alaihi. Wannan hadisin ya zo da lafazin haka. A wani lafazi kuma annabi ya ce inna Allaha wada'a an ummati. Kaga wada'a an ummati yana nufin Allah ya sauke daga kan al'ummar annabi Muhammad. Ya ce al-khata'a wa nisyana wa mastukrihu alai. Sannan akwai lafazin da ya zo inna Allaha tajawaza an ummati, maimakon tajawaza li sai zama babu li din, tajawaza an ummati al-khata wa nisyana wal ikraha. Sannan akwai lafazin da ya zo inna Allaha azza wa jalla tajawaza li ummati, tajawaza li ummati maimakon an ummati, anil khata'i wan nisyani wa mastukrihu alai. Allah ya yafe ma al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka yasa malaman hadisi suke cewa yana da kyau mu bambanta abu biyu, kamar Ibn Hajar kenan da yake sharhi akan wannan hadisin, littafin Fathul Bari, yana mujallar 6, mujallar na 5, shafin 160. Ya ce ƙalu, malamai suka ce ka bambanta abu biyu za ka fahimci Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Al-mukhti'u man arada sawaba fasara ila gairihi. Al-mukhti'u shine mai kuskure. Waye mai kuskure? Shine wanda yayi nufin yayi abu daidai, amma kuma sai abin bai auku hakan ba, kawai sai abin ya faru akasin nufin shi, to sai a ce yayi kuskure. Kaga ka so ka yi abu daidai, niyyarka ka yi daidai, amma sai ya zamanto wani dalili ya sa ba a yi daidai din ba, amma a zuciyarka niyyarka ka yi daidai, to kai ake kira al-mukhti'u, mai kuskure. Amma idan aka ce al-khati'u, al-khati'u man ta'ammada lima la yanbaghi, shine mutumin da yayi abu da gangan kuma wannan abin an hana yinsa. Saboda haka in ka dubi Alqur'ani zaka ga haka ayoyin Alqur'ani suka zo da shi. Yace abin da ya bambanta al-mukhti'u da al-khati'u, ya ce misali a Suratul Isra'i aya ta 31, Allah maɗaukaki ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kada ku kashe yaranku saboda tsoron talauci. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu muke azurta su da ku, mu za mu ba yaran abinci, kuma mu ne za mu ba ku abinci.
Me Allah ya ce a ƙarshe? Inna qatlahum kana khiti'an kabira. Kisan yaran nan ganganci ne mai girma. Ba za ka ce kuskure ba ne, ganganci. Wa amma al-khata'u al-ma'fuwu anhu, wanda shi ake cewa mai yin sa al-mukhti'u, wanda shi ya zo a suratul Ahzab aya ta 5, wa laysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, babu laifi abin da kuka yi kuskure. Kaga kenan idan ka aikata wani abu na kuskure Allah ya yafe, amma in ganganci ne fa Allah bai yafe ba. Kuma haka ma alkur'ani ya zo da tsarin. Saboda haka hadisin nan na Abdullahi bin Abbas, wanda an samu riwayar sahabbai daban-daban kamar yadda muka ƙirga sunayensu, daga cikinsu akwai Abu Zar al-Ghifari. Annabi yana cewa inna Allah tajawaza an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alai. Hadisin yana sahihu Ibn Majah, hadisi na 1662. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Ilamul Muwaqqi'in da yake magana game da hadisin Anas bin Malik, ya ce al-ibratu bil qasdi la bil alfazi, ana la'akari da manufa ba lafazi ba, ana la'akari da manufar da take zuciyar ɗan adam ba lafazi ba. Sai ce wa man tadabbara masadir shar'i wa mawaridahu, idan ka dubi hadisan manzon Allah, ka dubi ayoyin alqur'ani gaba ɗaya, tabayyana lahu anna shari'a algal alfaz allati lam yaqsid almutakallim laha. Idan ka faɗi magana baka yi niyyarta ba, to Allah watsi da wannan maganar yake. In ka dubi hadisan manzon Allah da alqur'ani haka zaka ga hujjoji, kamar yadda muka kawo dalilai ta hadisin manzon Allah. Mutum ne ya ce ma Allah, kai ne bawa na, ni ne mahaliccinka. Amma manzon Allah bai ce ya kafurta ba, sai annabi ya ce akhta'a, yayi kuskure. Me dalili? Saboda lam yaksidil mutakallimu biha ma'anaha, shi da ya faɗi maganar su baka ne, harshensa ya furta kalma alhali zuciyarsa bata kudurta ba. Wanda yana faruwa, zaka ga mutum ya faɗi magana, harshensa ya faɗa, har ma a ce wani ka ce kaza, fa ce ni ban faɗa ba, ni ban faɗa ba, ai ta gardama da shi. Harshe yakan yi kuskure ya faɗi magana alhali zuciya bata kudurta wannan abin ba, bal jarat ala gairi qasdin minhu. To saboda haka sai Allah ya hukunta kamar mu musulmai, anna'imu idan mutum yana bacci duk abin da ya faɗa ba laifi ba ne, ya ta kunduma ashar, wannan ba za a rubuta komi ba. Wannan si mutum ya yi mantuwa ba shi da laifi. Wasakaranu idan mutum ya bugu da giya, duk kalmar da ya faɗa ba a la'akari da ita. Wal jahilu, haka in aka samu jahili, abin da ya faɗa saboda jahilci bai yi nufinta ba, ko da ya yi nufi saboda wannan jahilcin Allah yana kawar da laifin kansa. Wal mukrih, wanda aka tilasta, sannan al mukhti, wanda ya kuskure min shiddatil farahi. Duk wannan bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne a littafin Ilamul Muwaqqi'in. Idan tsananin murna awil gadab ko tsananin fushi yasa ka furta kalma zuciyarka bata kudurta ba, awil marad ko saboda rashin lafiya wa nahuhum, lam yakfur man qala min shiddati farahihi. Ai in ka lura hadisin Anas bin Malik, wancan mutumin da ya faɗi magana saboda tsananin murna, saboda murnar da yake birahilatihi, abin hawansa ta dawo gare shi, ba'da ya'sihi minha, bayan ya yanke tsammani, sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Allah kai ne bawa na, ni ne mahaliccinka. Fa kaifa ya'tabiru al-alfaz allati yaqta'u bi anna murada qa'iliha khilafuha, wanda shi ya nuna cewar da yake mutumin bai yi nufin kalman ba, sai ya zamanto bai kafurta ba. Ya ce to idan kuma da za ka dubi alkur'ani za ka ga Allah ya yi magana akan munafikai, raddu shahadatul munafiqin, shaidar munafikai Allah ya ƙi karɓa, har ma ya saukar da sura, suratul munafiqin, wanda in ka dubi suratul munafiqin ɗin nan Allah yana ƙaryata munafikai. Yashhaduna, suna ba da shaidar su masu imani ne, Allah ya ce ƙarya suke. Me yasa? Ibn Qayyim Jawziya ya ce ai Allah ya siffanta munafikai a cikin Alqur'ani bil khida'i, mayaudara ne, wal kazibi, maƙaryata ne, wal istihza'i, masu izgili ne, wa dhammahum ala annahum yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim.
Saboda abin da suke faɗa da bakunansu ba shi ne yake cikin zukatansu ba. Wa anna bawatinahum tukhalifu zawahirahum, abin da suka ɓoye ya bambanta da abin da suka bayyana. Zamma ta'ala man yaqulu ma la yaf'al, saboda haka Allah yake aibanta mutumin da zai faɗi abin da baya aikatawa. Wa akhbara anna zalika min akbaril makti indahu, yana daga cikin abin da yafi jawo tsanar Allah ga bawa. To kaga kenan Allah sai ya mana sauƙi ta dalilin wato waɗannan hadisai da muka karanta, aka samu sauƙi na cewar idan mutum ya faɗa abu akan kuskure to Allah ba zai kama shi da laifi ba. Kuskure kuwa ya bambanta da ganganci. Idan aka ce ganganci, an yaqsida bi fi'lihi shay'an fa yusadifa fi'lahu, mutum ya yi nufin ya aikata abu kuma ya dace da shi, wannan shine ganganci, saboda ya yi nufin abun da gangan ya aikata. Amma idan aka ce kuskure fa, ka yi nufin abu ba kai same shi daidai ba. Mislu an ya da qatla kafirin, saboda haka sai kamar misali Ibnu Rajab a littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam sai ba da misalai don yana sharhin hadisin Abdullahi bin Mas'ud bin Abbas. Wannan hadisin na Abdullahi bin Abbas ina cikin Arba'una Hadis na al-Imam Nawawi. To yana sharhin sa sai ya ce misali kayi nufin kisan kafiri, mutum ya yi nufin kashe kafiri a yaƙi, fa yusadifu qatluhu musliman, sai aka wayi gari musulmi ka kashe, amma niyyarka ba ka kashe musulmi ba ne, to wannan kisan kuskure kenan. Wan nisyan, a mantuwa fa, an yakuna zakiran li shay'in, da ka tuna abu fa yansahu inda fili, amma lokacin da zaka aikata wannan abin sai ka manta wannan hukuncin. Kilahuma ma'fuwan anhu, dukkan su Allah ya yafe maka, ya yafe mu mutumin da ya yi kuskure, ya yafe wa mutumin da ya aikata laifi a halin mantuwa, wato bi ma'ana annahu la isma fihi, babu laifi a kansa. Walakin raf'ul ismi la yunafi an yatarattaba ala nisyanihi hukmun, amma dan an ce baka da laifi kar ka ɗauka kuma ba wani hukunci da yake kanka. Kamar misali mutum ya yi nufin kisan kafiri sai ya kashe musulmi, to kaga ya yi kisan musulmi a kuskure. Zunubin kisan musulmi Allah ya yafe, amma kuma akwai hukunci akan wanda ya yi kuskure ya kashe musulmi. Saboda haka kaga zai yi kafara, zai yi kafara, zai biya diya. Wannan baya nuna cewar an kama ka da laifin, domin asalin laifin inda mutum ya kashe musulmi da gangan, to ai kaga dawwama ne a wutan jahannama. To sai ya zama ba ainihin laifin ba ne Allah ya dora masa, Allah ya sassauta, wato asalin laifin an yafe, illa dai hukuncin da Allah ya shar'anta ma wanda ya aikata wannan abin, saboda mutane su nisanci aikata abin da yake kama da wannan, shi yasa aka ɗora hukuncin kafara da abin da ya shafi diyya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.